الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله. الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه. المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من قيس السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى وتر رمضان، هجرا من ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم 1439، yayin da daidai da 25 ga watan biyar shekara 2018, a wannan masallaci Masjidul Imam al-Bukhari, a wannan layi na Shehu Abdullahi Fodiyo Road, Allah ya ji kansa, a wannan ƙarƙashin gada ta Alu a cikin wannan gari na Sakkwata, birnin Shehu. Allah ka ji kan Shehu, Allah ka yi masa rahama. Inda muke gabatar da karatu na tafsirin Alƙur'ani. Akwai tambaya guda biyu da za mu amsa daga ɓangaren 'yan uwa mata. Tambaya ta farko ta rubuto ne akan cewa za ta iya zama a cikin filin masallaci domin ta saurari wato karantarwa da ake yi ko wa'azi. To sai ban gane filin masallaci ba. Idan tana nufin bayan masallaci ne irin nan inda mata suke zama, to shi wannan alal itlaq ya halatta. Inda dama malamai suke saɓani shine cikin masallacin. Da zaman amsa fatawa da take da alaka da wannan cewa matsala ce akwai saɓani tsakanin malamai, domin wasu mace idan tana al'ada sun ba ta hukuncin wato na mutumin da yake da janaba ne. Da haka ƙarƙashin wannan ne suka yi saɓani, wasu na ganin cewa ya halatta, wasu na ganin cewa bai halatta ba. To amma dai kamar yadda muka yi bayani ɗazu, galibin malamai sun tafi akan cewa in dai mace ba wucewa za ta yi bata cikin masallaci, bai halatta ta zo cikin masallacin ta zauna ba. Idan akwai wuri da ake karantar da addini ne, to sai ya yi ƙoƙari a sa sautin da zai dinga ainihin wato kai musu. Wannan shine. Wasu kuma sun ci ya halatta kiyasi da wato mutumin da yake da janaba, in namiji ne matashi ne saurayi, in yi mafarki ya zamanto bai da inda zai zauna sai masallacin, ya halatta ya ci gaba da zama a masallacin ko bai halatta ba? Duk wannan na daga cikin dalilan da ya kawo sabanin. Sannan tambaya ta biyu ta yi maganan cewa idan ana sallar tarawih limami yana karatun Fatiha, ya hukuncin ci gaba da bin sa a karatu? Idan liman yana karatu a bayyane, sawa'un Fatiha yake karanta ko me yake karantawa, to a wannan lokacin dukkan mamu ya lizumce su ne su saurari liman, saboda Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Saboda haka in dai liman yana karatu a bayyane, kar ya zo yana karatu kuma wasu mutane na bin su, sautin sa yana fitowa a cikin karatu, wannan zai iya haifar da tashwishi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Jiya mun tsaya a aya ta 70 da ainihin wato shida, yau za mu tashi aya ta 77. Aina ma takunu akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في
Allah ta'ala ya ce aina ma takunu, duk inda kuka kasance, yudrikumul maut, mutuwa sai ta riske ku, walau kuntum, koda kun kasance, fi burujin mushayyada, a cikin gine-gine waɗanda suke madaukaka ne. Wa in tasibuhum hasanatun, idan abu mai kyau ya same su, ya kulu, za su ce hadhihi min indillahi, wannan daga wajen Allah ne. Wa in tasibuhum sayyi'atun, idan abu mummuna ya same su, ya kulu, sai su kalli Annabi Muhammad sai su ce hadhihi min indik, wannan daga gurinka ne, kai ka janye wannan bala'i. Allah ya ce kulka ce musu kullum min indillahi, kowannensu daga wajen Allah yake. Fama li haula'i liqaw, me ya samu wa'annan mutanen? La yakaduna yafqahuna hadisa, ba sa ma kusa da yadda za a yi su fahimci maganan Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan ayar ta aina ma takunu, mun san jiya cewa mun yi bayani akan mutanen da a farko za su yi ta neman Allah ya kawo bala'i, Allah ya kawo ayyaki. To daga baya abin da suke so a wajabta musu a lokaci yayi aka wajabta. To tunda daga baya abubuwa na rayuwar duniya ya tabbata a hannunsu, sai zamanto kowa yana ja baya, suna cewa dan me Allah ya wajabta yaƙi yanzu, ai da an ɗan jirkita zuwa wani lokaci. Bayan Allah ya ce a musu shela, a faɗa musu cewa wannan duniyar wato jin daɗinta ɗan kaɗan ne, lahira ita ce mafi alheri, amma ba za ta zama mafi alheri ba sai ga wanda ya ji tsoron Allah. Kuma babu yadda za a yi kai aikin alheri ko da misalin ƙwallon dabino ne, Allah Maɗaukakin sarki ya zalunci mutum, ba zai haka ba. To shine ya ce a faɗa musu tunda yanzu tsoron mutuwa suke ji yasa suke ja baya. To aina ma takunu, duk inda kuke, yudrikumul mautu, sai mutuwa ta titsiye mutum, ta ritsa shi, sai ta ɗauko shi. Da haka sai ya zamanto aina ma wato ismu shartin ne, wato sannan bayan kasancewarsa suna ne na sharaɗi, ismu shartin ne tajzimu fi'ilaini mudari'aini, sannan wa huwa zarfu makanin mabniun alal fathi. Sannan bayan kasancewarsa mabniun alal fathi ne, wato muta'alliqun bi mahzufin khabarun muqaddam na takunu, domin fi'ilin kana da kuma akhawatu kana mun san suna samun suna da kabari, shi yasa muke cewa kana Allahu gafuran rahima. Kana sai ya zama shine fi'ilun madin naqis, lafzul jalala shine ismu inna, gafuran sai ya zama to shine khabaru kana. To wani lokaci kuma akwai sanda kana takan zo ba a babi na naqisa bace, takan zo a matsayin tama ce. To shi yasa idan mun ɗauki cewa kana a nan gurin tama ce, tana da suna da kabari, da haka zai zamanto aina ɗin wato ismu sharɗin ne, sannan jazim tajzimu fi'ilaini mudari'aini wa huwa zarfu makanin mabniun 'ala al-fathi, wato fi mahalli nasbin zarfu makanin wato muqaddam. Sannan kasancewarsa zarfu makanin ne muqaddam yana da ta'alluqi da khabaru kana da aka shafe. Dan haka sai ya zamanto yudrikumul takunu fi'lun ne mudari'un majzumun wato bi ainama. Ita kuma ma din za'ida ce, domin ko babu ita in aka kawo aina to tana yin jazama ga fi'ili mudari'i guda biyu. Ɗaya ya zamanto shine aiki na sharaɗi, sannan na biyun da zai zo sai ya zamanto shine jawabi da kuma sakamako na sharaɗi ɗin. Da haka takunu fi'lun ne mudari'un majzumun bi aina wa alamatu jazmihi hasfin nuni wal wawu shine fi mahalli rafa'in ismu kana. Tunda dama mun ce aina din a farko akwai khabarinta da take da alaka da shi da ya zamanto mahzuf ne. In ko mun ɗauka cewa kana tamma ce, to aina ma takunu din ba mu da iskali, domin a nan gurin tamma ce ba kuma ainihin wato naqisa bace. Da haka sai ya zamanto aina yana daga cikin adawatul jazmi. Muna da adawatul jazmi, kayan aiki da suke zuwa su safi ile mudari'i ya samu sukun wajen kusan guda 10 sha ainihin wato takwas. Akwai lam, Akwai lamma, sannan akwai alam wa alamma wa lamul amri wa du'a wala annahiya wa du'a wa in wa ma wa mahama wa izma wa ayyu wa mata wa aina wa aina wa anna wa hay wa hay wa anna wa haythuma wa kayfama wa dha fi shi'ri. Wannan su ne. Sannan al'adawatu, kayan aiki, allati tajzimu fi'ilaini, wanda suke zuwa su jazama su sa fi'ili mudari'i guda biyu ya samu sukun, guda 12 ne. Akwai in wa izma, wa'annan harafi ne. Wa man wa ma wa mahma wa mata wa ayyana wa aina wa anna wa haythuma wa kayfama wa ayyu wa jami'uha asma'u. Wa'annan dukkan su wato sunaye ne wa'anda suke zuwa. Da haka sai ya zamanto ma ɗin da take ciki za'ida ce, ko babu ita aka ce aina, to ya riga ya tabbata yana daga cikin adawatu, wato kayan aiki na ainihin wato sharadi din. Dan haka Allah ya kawo irin wannan guda huɗu ne kaɗai a cikin Qur'ani: a kawo aina, sannan a kawo ma a ƙara da ita zan ta zamanto za'ida. Wannan ya faɗa shi a can farko, ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah inna Allaha wasi'un alim. Sannan sai nan wajen da ya ce aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Sannan sai can da ya ce wa daraballahu masalan rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala maulahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Sai ya ce aina ma yuwajjihu, duk inda ya fuskantar da shi. Sannan sai inda Allah ya faɗa ya ce mal'uni na aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Nan ne kaɗai a Qur'ani inda Allah ke kawo aina sannan a kawo ma a ƙara dan ta zamanto ainihin wato za'ida akan wannan. Malamai sun kawo cewa sababin saukar wannan ayar, annal munafiqina qalu fi haqqi shuhada Uhud, munafikai sun faɗa a haƙƙin shahidan Uhud, law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Bayan da aka je aka samu jarraba a yaƙin Uhud, suka kallo inda suka mutu, suka ce ka gani, da ba su je ba wallahi da bala'in nan bai afka musu ba. Ka san munafiki, Allah ka raba mu da munafunci. Mun riga mun san waƙi da ta faru a Uhud, jarraba wadda aka samu mutum 70 suka mutu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da Allah ya ce musu wa tilkal ayyamu nudawiluha, kwanakin duniya na ma haka Allah ke juya ta tsakanin mutane, yawman laka wa yawman alayka ne. Yau in kayi nasara, gobe kuma zaka iya samun akasin haka. Sai suka ce to ka gani, da a ce suna nan da ba mu samu matsala ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuke da imani, sai ce la takunu kal ladina kafaru, kakku zamanto kaman waɗanda suke kafirai, wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu guzzan law kanu indana ma matu. Za su faɗa ma ƴan suwan kafirai idan sun fita wani abu dan yada addinin Allah ko yawo a doron ƙasa ko an fita yaƙi, sai su ci aida kuna wajen mu da ba ku mutu ba, wa ma qutilu, da ba a kashe ku ba. Liyaj'al Allahu dhalika hasaratan fi qulubihim, sai ya ce masu wallahu yuhyi wa yumit wallahu bima ta'maluna basir. Shi yasa Allah ya ce wa su masu imanin wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun minallahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un. To da suka faɗi wannan magana, tunda sun ce inda suna nan aida ba su mutu ba ko, sai Allah ya ce to a faɗa musu, ba dai sun ƙi fita ba su je su yi aikin addini, har suna ganin cewa wanda ma ya fita dalilin da yasa ya samu matsala dan ya fita ne. Allah ya ce to aina ma takunu, duk inda kuke, jawabi na aina ma shine yudrikumul mautu, mutuwa sai ta zo ta titsiye mutum ta ɗauke shi, inji Allah subhanahu wata'ala. Duk inda kake, kakka ba kanka wahala. Ali bin Abi Talib ya ce lidulil maut, an haife ku ne kawai dan ku mutu. Ko kuwa da garan da ka zo duniya ka yadda kuma mutuwa lazima ce akan ka. Kuma kakka ɗauka cewa gaba-gaba akan harkar addini zai sa Allah ya rage maka kwanaki. Kakka ɗauka cewa kuma yin baya-baya Zai sa Allah ya kare maka kwanaki? Ba zai taɓa yiwa ba. Allah maɗaukakin sarki a gurare da dama a ƙur'ani ya ambaci kalman almautu waje ya kai 34. Inda ya fara da shi a cikin suratul baqara, aw ka sayyibin min as-sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut. Inda ya ƙare wancan shine guri na ɗaya, waje na 34 shine allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, waje 34. To shi yasa akwai ayoyin da tuni sun riga sun kashe kowa ma. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, ga kullu sannan kuma ga nakira. Ka je ka tambayi ɗaliban usulul fiqi, in aka samu nakira kullu ta bigi nakira, ai an riga an gama ai. Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rudu ne kawai. Sannan ya ce wa huwal qahir fawqa ibadihi wa yursila alaykum hafaza hatta idza jaa ahaduhumul maut. Idan mutuwa ta zo ma ɗayan ku, Allah ya ce tawaffat rusuluna wa hum la yufarritun. Mala'ikun mu za su ɗauke ka kuma ba za su yi sakaci ba. Ba maganan sakaci. Allah ya sa mala'ika aiki ai sakaci, ai bai yiwa ai. Sannan Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Allah zai ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan magana ce kai kake magana faɗa yanzu wacce ba ta da wani amfani. Sannan Allah ya ƙara cewa ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. Sai ya ce kullu nafsin da'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Sannan ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Mala'ikan mutuwa shi aka wakilta ya karɓi rayukan ku, sannan kowa da koma wajen Allah madaukakin sarki zai koma. Allah ya ƙara cewa qul man dalladhi qul lan yanfa'akum al-firaru, kace gudu ba yadda za a iya amfanar da ku in farattum min al-maut, in kun gudu daga mutuwa, awul qatl, wa idan la tumatta'una illa qalila. Qul man dhal ladhi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahama wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Sannan Allah ya ce wa ja'a sakaratul maut bil haqq, mutuwa yana zuwa da mai na gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid. Wannan shine abin da kowa yake wa gudu, inji Allah subhanahu wata'ala. Da haka malamai suka ce wa ja'a sakaratul maut bil haqq wal haqq annaka tara inda mautika mala'ikatar rahama aw mala'ikatul azab. Gaskiya ran da zaka mutu ko dai ka ga mala'ikun rahama ko ka ga mala'ikun azaba. Wa ja'a sakaratul maut bil haqq wal haqq an yakuna qabraka rawdatan min riyadil jannati aw hufratan min hufarin nira. Shine ko dai kabarinka ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna ko wuta. Allah ya ce zalika ma kunta minhu tahid. Wannan shine abin da kowa yake gudu. Da ka ji yunwa ka ruga da gudu kana neman abinci, me yasa? Da ka ji baka da lafiya ka ruga da gudu ka tafi ina? Asibiti, me yasa? Gudun mutuwa ne. Zalika ma kunta minhu tahid. Wannan shine abin da kowa yake maguduwa. Kuma sai ka gama gudu Allah ya ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Da aka gama gudu kuma za ya kici, sai an hade wallahi, sai an hade. Shi yasa Allah ya ce kalla idza balagati taraqi wa qila man. In mutuwa ta zo mutun kiran kiran mai haka za a ce waye mai magani? A ce akwai wani Saudi Germany, akwai wani wane ne, ai su ne ƙwararru, a yi can a ɗauka, a yi can da gudu, a tafi shika, a tafi ina ne. Amma wa zanna annahu al-firaq, shi wanda ake ɗawainiyar da shi, shi ya tabbatar wallahi sai ya bar duniya a ranar. Shi yasa wani malami ya ce inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi in kana lil mar'i fi ayyami ta'khiru. Likita yana da maganin da zai baka yi maka amfani idan kana da ragowar kwanaki a duniya. Hatta idza mantahat ayyamu rihlatuhu, idan kwanakin ka yayi zaka cirantu zaka bar duniyar, harat tabibu.
Shi ma likitan sai ya ruɗe. Wa kanatul aqaqiru, duk wata lura da zai amfani da ita sai ta yaudare shi, ba za ta yi ba. Sannan wani malamin ya ƙara cewa inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a maqdurin ata. Likita da likitancin shi ba zai iya tunkuɗe maka abin da Allah ke kaddara wa ɗan adam na mutuwa ba idan ya riga ya zo. Yace malit tabibi ya mutu bidda'i alladhi qad kana yuguri ghayrahu fi ma mada. Shi ma likitan me yasa yake mutuwa duk da maganin da yake ba mutane? Sai ya ce matal mudawa wal mudawi wallazi jalaba ad-dawa wa ba'ahu wa man ishtara. Da mai maganin, da wanda ya kirkiro maganin, da wanda za a tura siyo maganin, da mai sai da maganin, da wanda za a siyo da maganin saboda shi, babu wanda ba zai mutu ba wallahi. Shi yasa Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut. Duk inda kuke to sai mutuwa ta zo ta tsitsiye mutum, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine. To dan haka Allah ya ƙara faɗa yake cewa nahnu qaddarna bainakumul maut wa ma nahnu bimasbuqin. Mu ne muka riga muka kaddara muku mutuwa, ba yadda za a yi kuma ku guje mana, ba zai taɓa yiwa ma. To dan haka ba mutuwa bace ya kamata ta dame ka inda ka riga ka zo duniya, ka yadda ko da yaushe za ta zo. Amma babban abin da ya kamata ya fi damun ka, za a mutu da imani da aiki mai kyau ko ba za a mutu ba? Nan ne inda rigimar take, nan ne inda matsalar take, nan ne inda musibar take. Ka dai san yanzu ka shigo duniya ga ka, kuma fita cikin ta ya zama dole. To ya za a fita daga ciki? Za a fita da imani da aiki mai kyau ko ba za a fita ba? To wannan kuma ba shi da amsa sai ya faru. Dan so da yawa zaka iya ganin mutum a hanya mai kyau, ƙarshen kuma ya lalace. So da yawa zaka iya ganin mutum farkon bai da kyau, amma ƙarshen yayi mai ya kyau. Wannan ba shi da amsa sai idan ya ainihin wato sai idan ya riga ya faru. Allah ka ji kan Shehu Abdullahi Gwandu. Akwai ɗaya daga cikin malaman da suke tare da su, wani Malam Mustapha da ya ba su gudunmawa. Lokacin da Malam Mustapha nan ya rasu, Shehu Abdullahi ya rubuta waƙa ta ta'aziyya da jan hankali da kashedi akan duniya, ya aika yana faɗa yana cewa anar iwa'uka id araka daru bi fi'aliha min annaha gaddaru. Shehu Abdullahi yana cewa anar iwa'uka, lokaci yayi da ya kamata ka dawo zuwa ga Allah, id araka daru, lokacin da wannan gidan na duniya take nuna maka bi fi'aliha, da yawan aikin da take, min annaha gaddaru, cewa ita mai yawan yaudara ce, mai yawan tadda alƙawari ce. Yace darun ya mutu biha habibuka la taru farhan bidarin safuha akdaru. Gidan da kana ji kana kallon babban masoyinka, yau a ɗauke wancan, gobe a ɗauke wancan, jibi a ɗauke wancan. Yace to kada ka nemi farin ciki na dindindin a wannan gidan. Yace wala sawfa tamdi mislahum wa tazuqa ma qad zaqahu al-akhyar wal ashrar. Yake fada dan haka yake ta fadar matsaloli da waye da waye da waye. Yace wannan ba shi ba ne farko akan Malam Mustafa, kafin shi mutuwa ta mamaye bayan Allah ta yi gaba da su. Sai haka sai ya ce wala sawfa tamdi mislahum wa tazuqa ma qad zaqahu al-akhyar wal ashrar. Yace kai ba sai ka dandane irin abin da bayan Allah suka dandana mutanen kirki da aka san mutanen kirki wajen komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine da aka karkata yawa da kanka hankali. Yanzu in Allah ya kaddara abu zai faru, sai dai in ya faru fa a dinga cewa to ai lokacin da zai bi nan da ya sani san a shikenan. Sai dai a ta to ai lokacin da mai motar nan ya taso da gudu, da a ce ya shiga nan, to ai da matsalar ba ta faru ba. Oho, shi Allah ya riga ya tsara abu, ba zai fasa abin da zai ba. Shi yasa za mu ga cikin waɗannan ayoyin guda uku da na kawo akwai maganan cewa wa huwa al-qahir fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahaduhumul maut tawaffat rusuluna. Sannan da qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Anan Allah ya nuna mala'ikan mutuwa shike ɗaukar rai. Sannan nan ya nuna akwai tawaga ta mala'iku. Sannan a can Allah ya faɗi cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Sai malamai suka ce nan Allah ya ce shi yake ɗauko rai ne Dan babu wata rai da za a ɗauko ta a duniya sai da izinin Allah. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Yanzu kana nan wajen, duk wanda kaga an zo mala'ika yayi gaba da shi, to Allah ne ya turo. Amma mala'ikan a kankin kanshi shi yanzu kawai ya ce ai wani saboda ya bata ma Allah rai bara ya ɗauko shi, ba zai haka ba. Sai ya jira umarnin Allah subhanahu wata'ala sannan zai yi. Sannan shi malakul maut, Allah ya faɗa haka ne saboda shi shine shugaba in za a yi tafiya. Sannan idan ya tashi sai ya ɗibi tawaga ta mala'iku sannan ake tafiya. Allah ya ƙalubalanci duniya tunda annabi ya fara da'awa yau sama da shekara 1400, babu mahalukin da ya iya amsa wannan ƙalubalen. Ba mu sani ba ko daga yanzu zuwa ƙarshen duniya za a samu. Allah ya ce falaula idza balagatul hulqum, me yasa lokacin da rai ta zo kiran mai wa antum hina idin tanzuru, alhali lokacin kuna kallo. Akwai sanda idan babanka, wanka, ƙaninka, matarka ba su da lafiya, kai da kanka idan ka kalli mutum ya kai wani mataki, kai da kanka kana cire tsammanin cewa kai wannan fa ciwon da wahalawa ne ya tashi. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mun fi ku kusa da shi ta hanyar mala'ikun da muka turo su ɗauki ranki, sai da ku ba za ku gani ba ne. Falaula in kuntum ghayra madinin, in kuna ganin cewa idan kun mutu ba za a yi muku sakamako ba, sai Allah ya ce to tarji'unaha, sandaran za ta fita ku dawo da ita in kuntum sadiqina, in kun isa. Idan akwai wanda ya isa ran da babansa zai mutu ko wansa ko ɗansa ko wani nashi, sanda za a zare ran shi kuma ya dawo da ran ya ce ba za ta fita ba. Wannan ƙalubale Allah ya yi ma duniya sama da shekara 1500, babu kuma wanda ya isa ya amsa wannan ainihin wato ƙalubale ɗin. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wani bawan Allah ya kwanta ya mafarki, da ya kwanta ya mafarki yana cikin bacci, a mafarkin yana tafiya a daji, a dajin kawai ga duhu, bai cika ganin gaban shi ba sai an yi walƙiya kuma ana ruwa. Yana cikin tafiya a cikin irin wannan yanayin dajin da yake da duhu, bai cika ganin gaban shi ba sai an yi walƙiya. Shikenan kawai sai zaki ya biyo shi da gudu. Da zaki ya biyo shi da gudu, yana gudu yana gudu yana gudu, kawai sai ya samu wata rijiya sai ya fada. Da ya fada cikin rijiyar yayi su kafin ya tafi ƙasa, sai ya samu wata jijiyar bishiya ta kurosin haka, sai ya makale a kanta. Da ya makale akan igiyar, yana ɗago kanshi sai ya ga zakin da ya biyo shi gashi a bakin rijiyar. Ya leƙa haka sai ga wani shirgegen maciji yana jiran ya faɗo. Igiyar da ya makale a kai, yana dubawa daman shi da hagun shi, sai ga nan ga wani bera fari, nan ga wani bera baki sun zo sun fara gaifin igiyar. Ya yi dogon matsi ta ɗinki ya ƙyale su su cinye igiyar. Sai ya ji wani ruwa ya ɗan fara fitowa ta gefen shi, sai ya ɗan fara lasa, sai ya ji akwai zaki. Shikenan sai ya manta sama ga zaki na jiran shi, igiyar da yake kai za ta tsinke ko da yaushe, ƙasa ga wani ƙaton maciji zai faɗo. Sai ya farka a firgice yana gumi, sai dai samu wani malam ya ce don Allah ya taimaka ya masa ramin mafarkin nan, wallahi ya shiga bala'i. Wannan bala'i haka ya yi mafarki ya farka saboda bala'i, shi kanshi ya san yana farka ya ga yana gumi. Da ya ba shi labari sai ce masa kaga abin da kaga ya biyo ka, kayi gudu kayi gudu ka kasa kucewa, kana gama gudu ka fada rijiya ka dago ka gan shi. Yace ka san ko me Allah ya kamanta maka da shi a wannan mafarkin? Yace masa a'a. Yace to mutuwar da Allah ya faɗa, ya ce kul innal mautal ladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Zaka gama gudun ka, zaka gama gudun ka, to za ku ci karo da ita. Yanzu can kwanaki sanda rikicin Ebola ya taso, ba mu sani ba nan ko an yi wannan rigimar Ebola da aka dinga gata nan ta kawo nan, gata nan ta kawo nan. Aka ce a sha gishiri, a wanka da gishiri.
Ban sani ba nan ko an sha gishirin. Wani mai sai da gishiri ya faɗa mun a Kaduna, ya ce ya rantse da Allah tun da yake a rayuwar shi bai taɓa cinikin gishiri ba irin da lokaci. Ya ce wallahi dan da daddare aka sa shi ya buɗe sitan, kafin gari ya waye an siya duk gishirin da ke sitan gabaki ɗaya. Saboda an ce ga Ebola nan ta kawo nan, ga ta nan ga ta nan, yadda ka san fa mutum fa haka ake wai ga ta nan ga ta nan ga ta nan. Duk maganar cewa a sha gishiri a wanka da shi, me ake wa gudu? Mutuwa. To garin kuma guje mata, wasu suna da hawan jini suka je suka sha gishiri. Wannan yayi kuma sababin mutu, yayi sababin tafiyar mutane da yawa. Wannan shine aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Yace masa wannan igiyar da kaga ka makale akai, kaga ɗaya bakin bera a nan, ɗaya fari a nan. Yace masa to wannan shine abin da igiyar da kake kai shine ajalinka. Yace ɗaya bakin bera da ka gani a nan, ɗaya fari, ya ce su ne al-lailu wan naharu. Ba shi ba ne? Yanzu da ka kwana ka tashi ka ƙara kusa da kabari, da zaran shekara ta yi to yanzu an ɓantar wani abu cikin kuma abubuwanka. Ya ce masa wannan abin da ke jira ka faɗo, wanda ka gan shi ya yi kama da maciji, ya ce to aikinka da za ka je ka fara tarwa mara kyau tun daga kabari. Wannan shi ne. To don haka mutum ya iya ƙoƙarinsa gurin kama aikin addini. Kakka ɗauka cewa wai yin gaba-gaba wajen aikin addini shi ke sa a mutu, ba haka ba ne. Kakka ɗauka baya-baya shi ke sa a yi tsawon rai, ba haka ba ne. Kakka ɗauki haka. Shi yasa Allah ya ce masa to tunda haka ne a faɗa musu aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke to mutuwa sai ta tsiye mutum, sai ta ɗauke shi. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani da aiki mai kyau. Wannan shine walau kuntum fi burujin mushayyada, koda mutane sun kasance suna cikin gine-gine waɗanda suke ainihin wato dogaye. Allah ka ji kan Malam Ali na Mangi da yake cewa ‘yan uwa kuma bar sakewa, dubi girman annabawa, an kira su zuwa kushewa, wanda wai shi dan dadewa ga zato ba za shi lahira ba, ya ce ya makai mugun hasara, ya bi mummunar dabara, ya ɓace da rashin basira, sai shi zo da dubun lalura ya faɗa ba za su karɓuwa ba. Ya ce saboda akwai mai tike masa hanzarinsa. Yanzu ana cewa mutane su zo aikin addini su ba da lokutansu, kowa sai ce commitment ya mai yawa. To ka bari ran da mutuwa ta zo ka faɗa mata ka ce wallahi duk commitment ɗin garin nan naka ne, ka gani. Ya ce ta katse tsararrakinsa daga sanda ka taso zuwa yanzu, min ɗinka tsarin ka nawa mutuwa ta ɗauka ta yi gaba da su. Ya ce jinjiri a cikin uwarsa an kira tilas ya amsa, ta ɓari bai zauna duniya ba. Ya ce wasu ko da ƙuruciyarsu, wasu ko a kira uwarsu tun tana tsumma ta bar su, wasu ko naƙuda ta bar ta karsu a ba su zauna duniya ba. Ya ce tun kana yaro a tsumma ake faɗar mutuwa ka girma, an mace a gabanka har ma har rashin tsofinka, amma ya ce baka shaida taka na zuwa ba. Da haka ya faɗa wata maganar yake cewa ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawakai ga dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki ba ta bar fanko mara kwabo ba. Ba ruwan tawaye ba ka da ko zai a kai ta zama da talauci a gari. Ya ce in ta zo ba tsaitsayawa ta fi komai tsoratarwa, ko da ƙoshi ko da yunwa ba a san ɗalibi ko mai sanarwa ba a san ɗaya wanda ta rage ba. Wa ta rage? Ba wanda ta rage. Da haka ya faɗa ya yi ta jan hankali akan irin waɗannan matsalolin. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani da aiki mai kyau. Don haka Allah ya kawo mutuwa ne don awa mutane wa'azi da ita. Shi yasa ya kira ta ya ce mata al-yaqinu wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Malam mai ashariya yana cewa ya gafilan wal maut bil qurbi yatra'u ahammaka mar'a fi mari'ika yamra'u ajiddaka lam ta'mal bima kunta taqra'u ajaddat bika al-ayyam wan nafs tahra'u fa annaka min khadb al-manun mubarra'u. Sai yake cewa ala tar'awi qabla al-fawati lilahibin atansa bi anna al-maut abda'u sahibin.
Idza jaa kullul khalqi laysa bidahibin fa kun hadaran inna an-nawa'iba tafja'u. Idza kasara al-ar'ad fika ar-rawa'id aninta wa lan tanfa'aka ba'du mawa'id asiran lima talqa wa tarfuka jahizu amma laka min faqdi al-ahibbati wa'idu wala farqa illa anna sayraka afdal. Rashin yan uwa da abokan arziki da masoya bai ishe ka ya gane cewa ba kai ma wata rana akwai inda zaka koma. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce walau kuntum, koda kun kasance, fi burujin, a cikin gidaje mushayyada. Malamai sun ce idan an ce wal buruj fi kalamil arab hiya al qusur wal husun, su ne fadiddika na mulki da kuma ganuwa. Wa asluha fil lughati shine az-zuhur, shine bayyana. Yuqalu, akan ce tabarrajatil mar'atu idza zaharat mahasinaha, idza zaharat mahasinaha, idan mace ta bayyana abin da ke jikinta na kyau sai a ce tayi tabarruji. Allah ya ce wal qawa'id minan nisa'i allati la yarduna nikahan falaysa alaihinna junahun an yad'ana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina. Daga nan ne wato buruj asalin shine bayyana, shi yasa idan mace ta yi tabarruji sai a ce masa ainihin wato ta bayyana. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Da haka wannan shine. Sannan wal mushayyadatu shine al marfu'a al mutawwala, abin da yake da ainihin wato tsawo. Kun san mai iko ne ya tashi nashi iko, dole kowa kuma ya jira yanzu, ko kuwa idan mai tashi ya tashi nasa ikon ba sai dai kowa ya saurara ba, dole sai dai kowa ya saurara. Wannan shine. Qatada yana cewa ma'ana'u shine fi qusurin muhassana, wato gani fadoji na mulki waɗanda suke ainihin wato masu kariya. Ikrama ya ce mujassama washayyid shine aljissu, abin da aka yi shi aka daga shi da ainihin wato ɗakin. Allah ya ce fa ka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urusha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Sannan ana cewa annaha burujun fis sama'i, wasu matakai ne a sama, wanda ita ce maganar Rabi bin Anas da Sauri da Siddi, suka ce hiya qusurun bidun fis sama'i mabniya, wato wasu fadoji ne na mulki wanda aka gina su a sama. Ya tabbata a cikin littafin Ahkamul Qur'an na Alqadi Muhammad bin Abdullahi Abubakar ibn al-Arabi al-Ishbili al-Maliki, wanda ya rasu hijira 543, ya ce qala Ibn al-Qasim sami'tu Malikan yaqulu, Ibn al-Qasim ya ce na ji Malik yana cewa burujun mushayyada hiya qusurus sama, wasu fadoji ne a sama. Yace ala tasma qaulallahi subhanahu was sama'i zatil buruj. Allah ya ce na rantse da sama wacce take da wasu fadoji da aka gina a sama. Sannan Allah madaukakin sarki bayan ya ce was sama'i zatil buruj, malamai suka ce al buruj ɗin nan manazilul shamsi, wasu masaukai ne na rana. Wasu suka ce su al buruj hiya an-nujumul idam, wasu taurari ne waɗanda suke ainihin wato manya. Malamai suka ce wal buruj allati fi samai 12 burujan inda al-arab, akwai taurari wanda suke guda 11 ko 12 a wajen Laraba. Wato wa inda jami'ul umam, na farko suka ce akwai tauraro na alhamalu, akwai addalu, akwai as-sauru, akwai aljawza'u, sannan akwai as-sartanu, akwai al-asadu, akwai al-sumbulatu, akwai al-mizanu, akwai al-aqrabu, akwai al-qausu, akwai aljadiyu, sannan akwai alhutu. Allah ya ce wal qad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nadirina. Sannan ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To ko a cikin sama kake irin wannan saman ka je ka ɓoye saboda mutuwa ko? To shi yasa ma malamai ke cewa ai inda zaka yi gidan sama dogo to ka rage wa mala'ikun aiki ne ma in sun duro daga can, tunda in ka ga mala'ika a doron ƙasa ya taho, to wani asamin Allah ya turo shi. Kaga da kayi dogon gini dan ka guje mata, to in ka ƙara yin sama can ka dan rage masa aiki, maimakon sai sun duro nan ƙasa daga can saman za su ɗauka kawai sai su koma. Wannan shine. Allah ya ce wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Idan wani abu mai kyau ya same su sai su kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ko wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. In wani abu mai kyau ya same su, sai su ce wannan daga wajen Allah ne. Amma wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. In wani abu ya same su mara kyau, sai su ce wannan daga wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya ce musu qul kullum min indillahi. Da haka suka ce nan da Allah yake cewa wato yaqulu hadhihi min indillah, suna cewa wannan daga wajen Allah ne. Dan haka hadhihi din min indillahi, sai ka kaddara yaqulu hadhihi huwa min indillahi, suna faɗa to lallai wannan daga wajen Allah subhanahu wata'ala ne. Da haka nan da ya ce qul kullum min indillahi, sai ka kaddara kullun alhasanati was-sayyi'ati min indillahi, da kyakkyawan abu da mummunan abu dukkan su daga wajen Allah subhanahu wata'ala suke. Da haka sai Allah ya ce to fama li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna hadisa. Me yasa wa'annan mutanen ba sa kusa su fahimci maganan Allah subhanahu wata'ala? Allah ka sa mu zamanto daga cikin wa'anda za su dinga fahimtar maganan Allah. Aya ta gaba Allah ya ce ma asabaka min hasanatin.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
Allah ya ce ma asabaka min hasanatin, duk abin da ya same ka mai kyau, to fa min Allah, daga wajen Allah ne. Wa ma asabaka, abin da ya same ka, min sayyi'atin, wanda yake mummuna ne, to fa min nafsika, daga wajen ka ne. Wa arsalnaka lin-nasi rasulan, mun aiko ka ga mutane ka zama dan sako ne. Wa kafa billahi shahida, Allah madaukakin sarki ya isa kuma ya zama mai shaida. To shi yasa malamai suke cewa idan ka kalli zahirin ayoyin nan, to zaka iya fahimtar kaman akwai ta'arucin karo. Nan a baya Allah da ya ce kul kullum min indillahi, ko da alhasanatu da as-sayyi'atu, sannan sai ya zo nan sai ya ce ma asabaka min hasanatin, abin da ya same ka mai kyau to daga wajen Allah ne, abin da ya same ka kuma mara kyau to daga ainihin wato wajen ka ne. Allamatul Qur'ani a cikin littafin Shiddafu Ihamul Ittirab an ayil Kitab, Aminu Shanqiti yake cewa wannan ayar da Allah ya ce wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, ya ce la ta'arud bainahu wa bain qawlihi ta'ala ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Yace wal jawabu zahir, amsa akan ayoyin a bayyane yake. Yace wa huwa anna ma'ana qawlihi wa yantasibhum hasanatun, idan abu mai kyau ya samu mutane, ya same su, shine matsarun, akai ruwan sama, khizbun, da wadata da arziki da lafiya, ya ƙulu sai su ce hada akramana Allah bi, wannan kallon wannan abin da Allah ya karrama mu da shine ya mana karamci. Wa in tusibuhum sayyi'atun, idan kuma abu mummuna ya same su, shine jadbun, shine aka samu fari, wa qahatun wa faqrun wa amradun, aka samu fari da rashin ruwa da rashin lafiya, ya ƙulu sai su ce hadhihi min indi. Me suke nufi min indi? Suna nufin wannan ai min shu'umika ya Muhammad wa shu'umin ma ji'ita bihi, wannan shu'umcin ka ne da shu'umcin abin da ka zo da shi. Shi yasa Allah sai ya ce qul lahum kullu zalika min Allah. Idan ana cikin mai yanayi, daga wannan yanayin zuwa wannan yanayin, to dukkan Allah subhanahu wata'ala shi yake kawo shi. Sai ya ce wa ma'lumun anna Allah huwa alladhi ya'ti bil matri war rizqi wal afiya. Kowa ya san cewa Allah ne ke zuwa da arziki da lafiya, shi yake kawo ruwan sama, kamar yadda shi yake kawo fari da talauci da ainihin wato rashin lafiya da musibu. To don haka da ya kawo wannan sai yake cewa wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya ce ma asabaka min hasanatin, abin da duk ya same ka mai kyau, to fa minallahi, daga wajen Allah ne, saboda li'annahu huwa al-mutafaddil bi kulli ni'matin. Duk wata ni'ima da kaga an yi maka, to Allah ne ya fifita ka wajen zaɓarka ya yi maka wannan ni'imar. Wasu malamai suka ce abin da Allah yake nufi da ma asabaka min hasanatin, abin da ya same ka mai kyau, shine Abinda kai na aikin da'a ga Allah, to wannan Allah ne ya maka tawfiki daga gurinka, daga wajensa ne. Wama asabaka min sayyi'atin, abin da ya same ka na as-sayyi'a shine al-ma'asiya, to wannan daga wajenka ne. Ko ba haka ba ne? In ka samu ka aikin da'a ga Allah, wannan tawfiki ne daga wajen wa? Amma in kai sabo, Allah ne ya saban ko kai saban? Eh, in kuma ka zo ka dinga kafa hujja da kaddara, in an yi abu ka ce Allah ne kaddara, to duk ran da aka je lahira aka ce kai ma ka shiga wuta kaddara ce, sai kai haƙuri. Ba shikenan ba? Wannan shine. Da haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. To a ƙarƙashin wancan ayoyin ne da suke cewa wannan shu'umci ne daga wajen annabi, shine wato wama asabaka min sayyi'atin fa min hasanatin fa min Allah, wama asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. To wannan an shayi ba so ɗaya ba. Ko mu da muka zo muna karantar da sunna da matsala ta faru, ba sai a ce ai saboda sunnan nan da aka zo da ita ba ne. Akwai wanda ya ce Santara Market ta Kaduna ba za ta daina ci da wuta ba, wai sai an cire sunan Malam Bubakar Gumi. Wacin da aka sa kasuwar ta fara ci da wuta, kuma ya rantse da Allah ba za ta bari ba sai an cire. Ko? To wannan shine shu'umci. Allah ya ce fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhi. Annabi Musa ko idan abu mai kyau ya zo sai mutanen Annabi Musa sai to wannan mu muka yi sababin zuwan sa. Amma wa in tusibhum sayyi'atun yatayyaru bi Musa wa man ma'ahu. In abu mara kyau ya zo su sai su canfi, sai Annabi Musa da mutanansa ne suka jinyo wannan. Allah ya ce ala inna ma ta'iruhum indallahi walakinna aktharuhum la ya'lamun. Sannan haka Allah ya ce wa laqad arsalna ila Thamud akahum salihan an ibudullaha fa idahum fariqani yaktasimun. Qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Qalu tayyarna bika wa biman ma'aka. Haka za a ce. Da aka ce wanda suke daga wajen annabi ne canfi suke yi, a ce tunda ka zo ka fara karantar da addini aka shiga bala'i ainihin wato a nan ƙasar. Kamar yadda suka ce qalu inna tatayyarna bika la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassakum minna adhabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum bal antum qaumun musrifuna. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan magana. To dan haka a ƙarƙashin wannan ne Abul Aliya ya ce wasayya shine albaliya, qala Ibn Qutayba. To abin da a taƙaice wayannan fassarorin guda biyu, idan kaga kai aikin da'a wannan tawfiki ne daga gurin Allah. Idan kuma kai aikin sabo, aikin saban daga wajen wa yake? Ai ba za ka saba ma Allah ba kuma ka ce wannan falala ce daga wajen Allah. Ko za ka faɗa haka? Ba sabo ba a babin ladabi ga Allah. Duk abin da yake ba shi da ke ba a jingina ma Allah. Eh, annabi ya faɗe cewa wal khairu bi yadika wash sharru laysa ilayka. Alheri a hannunka yake, babu wani sharri a hannun wa Allah subhanahu wata'ala. Lokacin da ya zo maganan qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu min, sai ya ce bi yadikal khair. Al khairu wash sharru a hannun wa suke? Amma ta'adduban ma Allah sai ya ce bi yadikal khair, alheri a hannunka yake. Annabi Ibrahim ya kalli mutanensa ya ce masa fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani, wanda ya halicce ni fa huwa yahdini, wallazi yut'imuni wa yasqini, wallazi yumituni thumma yuhini. Sai ya ce wa idza maridtu, idan na yi rashin lafiya. Wa yake sa rashin lafiya? Amma a babin ladabi ga Allah bai ce wa idza amradani ba, sai ya ce wa idza maridtu. Amma warkarwa da yake abu ne kyau ne, sai ya ce me fa huwa yashfin. Allah subhanahu wata'ala shi yake warkar da ni. To sunna ta Allah a doron ƙasa cewa ma asabaka min hasanatin, in kaga abu mai kyau ya same ka daga gurin Allah ne. Amma in kuna cikin ni'ima ana zaune lafiya ko ga bala'i ya barko, to mutane su binciki kawunan su ta ina bala'in ya zo. Shine famin nafsika, to wannan daga wajenka ne. Shine wannan Allah ya tabbatar da wannan famin nafsika ay min qibalika wa min qibali amalika, daga kanka ne, daga kuma aikin da kai. An id la tusibul insanu sayyi'atan illa bima kasabat yadahu. In kaga wani abu ya faru sayyi'a, to dan adam shi yake sababin sayyi'at ta zo. Allah ya tabbatar da wannan a cikin Qur'ani, ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu.
An kasir. Abinda ko ga nan musiba ya afka muku, to abin da hannunku ta janyo ne, yana ma kau da kai akan abubuwa da yawa. Ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri, sai ce bima kasabat aidin nasi. Banna ta bayyana a tudu da teku saboda abin da hannun mutane suke, li yuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Kan mu manta sahabbai da aka samu matsala a Uhud, cewa suka yi awalan ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha, tambaya suka yi qultum anna hada, ta ina muka samu jarrabawa da muka zo muka kare a Uhud? Allah sai ya ce musu qul huwa min indi anfusikum, matsalar daga gurin ku aka same ta. Tunda annabi ya ɗora wasu akan dutse ya ce kasa sako, suka sako, ba ita bace ta janyo karewar. Shi yasa Allah ya ce matsalar daga wajen ku ne. To dan haka zaka samu Allah yana cewa fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa isanan wa tawfiqa. Sannan Allah ya ce walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi ayatika min qabli an nadilla wa naqda. Dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Allah bai taba canjin ni'imar da akan mutane hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan ni'ima daga gurin Allah ne, ma asabaka min hasanatin fa min Allah. In an samu tagayiri, to yanzu in sayyi'atan daga wajen kanku aka samu wannan ainihin wato wannan matsalar. Sannan ya faɗa ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Sai ce inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru. Allah ba zai taɓa canja mutane suna cikin ni'ima ba, da sun ga an ci an shiga daga hali mai kyau an fada hali mara kyau, to su bincika daga gurinsu aka samu matsala, sai zaman to ni'imar daga gurin Allah ne, shiga cikin yanayi na uquba su mutanen su suke janyo yanayin. Wannan shine Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda yanayi na lokaci, da mun buga misali da ayoyi guda biyu a cikin Qur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa ga wata al'umma wacce take cikin yanayi mai kyau, amma lokacin da ta butulce ma Allah subhanahu wata'ala, sai Allah madaukakin sarki ya zo ya jarrabe ta da ainihin wato abubuwa marasa daɗi sakamakon butulce ma Allah subhanahu wata'ala da ainihin wato ta yi. To don haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyara kusakuranmu. Da haka da zaran musiba ta zo, ya kamata mu fara bincike ta ina musibar ta zo. Ba mamaki mu muka yi ma Allah ba daidai ba ya jarrabe mu da wata musiba dan mu koma mu gyara ba daidai din ba. Abinda muka faɗa dai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.